Masu sauraro, assalamu alaikum. Kuna tare da gidan talabijin na The Sardauna cikin shirin na labaran mako tare da ni Sabi Abdullahi. Shirin da ke zuwa muku a duk ranar Juma'ar sati, yau 2 ga watan Mayu shekarar 2025. Da farko tukunna ga kanan labaran. Za ku ji cewa ƙasar China ta ƙaddamar da yaƙi da amfani da fasahar AI ta hanya mara kyau, inda ita kuma gwamnatin Birtaniya ta musanta hannun sojanta wajen safarar makamai da wato haramtaccen hanya zuwa Najeriya. Wata mata da ta fi kowa tsufa a duniya ta rasu tana da shekara 116 a ƙasar Brazil, yayin da gobara da fashe-fashe suka girgiza birnin wato Maiduguri, wato bayan an samu tashin gobara a barikin Giwa da ke birnin Maiduguri. Ita kuma hukumar zaɓe ta Najeriya wato INEC na neman sauya dokokin zaɓe don samun damar naɗa daraktocin jihohi da kanta. Yanzu kuma sai a biyo mu domin samun cikakkun labaran.
Mini ya Allah in sa mutane yau su farka su gane Sardauna TV wajen faɗakar da al'umma ba hau.
Hukumar kula da yanar gizo ta ƙasa ta ƙasar China ta bayyana cewa wato za a fara wani babban kamfen na watanni 3 na yaƙi da cin zarafin amfani da fasahar ƙirƙirar basira wato AI, wanda aka sani da artificial intelligence a turanci. Sanarwar wacce ofishin harkokin yanar gizo na ƙasa wato Central Cyberspace Affairs Commission ya fitar a ranar Laraba ta bayyana cewa za a gudanar da wannan kamfen ne a matakai guda biyu. Mataki na farko zai mai da hankali ne wajen wato tsaurara kulawa da kafofin da ke da alaƙa da fasahar AI, ciki har da cire manhajoji da ke aikace-aikace da ba su da lasisi da kuma ƙarfafa dokoki kan abubuwan da AI ke ƙirƙira da fasahohin da ke da alaƙa da su. Haka kuma an buƙaci dandalin yanar gizo su inganta hanyoyin gano da tantance duk wani abu da wato da ya kare. Mataki na biyu ko zai fi mai da hankali ne kan daƙile amfani da AI wajen yaɗa jita-jita, bayanan ƙarya, batsa, ɓata suna da kuma munanan ɗabi'u na yanar gizo kamar cin mutunci da zagi. Sanarwar ta kuma bayyana cewa za a goge duk wani abun da aka tabbatar da cewa yana da hatsari ko kuma ya saɓa wa doka, tare da hukunta masu aikata laifin, ciki har da masu asusun yanar gizo, ƙungiyoyin MCN wato Multi-Channel Network da kuma dandalin yanar gizo da suka gaza dakatar da wato laifukan. Kamfen ɗin ya biyo bayan ƙoƙarin da ƙasar Sin ke yi na tabbatar da cewa an yi amfani da fasahar zamani cikin wato ƙwarewa da nuna sanin alhakin wato hakkin jama'a ba tare da barazana ga al'umma ba. Ita kuwa gwamnatin Birtaniya ta ƙaryata rahotannin da ke yawo a kafafen yaɗa labarai cewa wani soja mai aiki da rundunar ƙasar yana da hannu wato wajen yunƙurin shigo da makamai ba bisa ka'ida ba zuwa Najeriya. A cikin wata sanarwa da ofishin jakadancin Birtaniya da ke Abuja ya fitar a ranar Laraba, kakakin hukumar ya bayyana cewa mutumin da ake zargi ba soja ne da ke aiki a halin yanzu a wato rundunar sojin Birtaniya ba. Mutumin da aka bayyana a rahotannin jaridun Najeriya ba soja bane mai aiki a rundunar sojin wato Birtaniya a halin yanzu, a cewar sanarwar. Ofishin jakadancin ya kara da cewa mutumin ya taɓa zama soja ne a matsayin matakin farko a rundunar ajiyar sojin Birtaniya, amma tuni aka sallame shi daga aiki. Wata fitacciyar mai bautar addini a ƙasar Brazil, Ina Canabarro Lucas, wadda aka bayyana a matsayin tsohuwar mace mafi tsufa a duniya, ta rasu tana da shekaru guda 116 a duniya. Ƙungiyar addini da take ciki wato Congregation of Teresian Sisters a birnin Porto Alegre, Brazil, ita ce ta sanar da rasuwar ta a ranar Laraba, inda ta bayyana godiya bisa irin rayuwar bautar da Lucas ta sadaukar da ita tun tana yarinya. A ranar zagayowar ranar haihuwar ba manta ba ta 110 a shekarar 2018, Papa Francis, wanda shi ma ya rasu a makon da ya gabata yana da shekaru 88, ya aiki mata da wato sakonnin wato jinjinawa na musamman. Hukumar kashe gobara ta jihar Borno ta bayyana cewa gobarar da ta tashi a barikin Giwa da ke Maiduguri, wanda ya haifar da fashe-fashen makamai, na iya kasancewa sakamakon zafin rana mai tsanani da ake fama da shi ne a garin wato na Maiduguri. A wata sanarwa da ma'aikatar yaɗa labarai ta tsaron na cikin gida wato ta jihar Borno ta fitar, an tabbatar da cewa an shawo kan gobarar bayan da jami'an kashe gobara da daga rundunar sojan Najeriya, hukumar kashe gobara ta tarayya da ta jihar suka kai wato ɗauki a cikin lokaci. Wannan lamari ya jefa mazauna yankin cikin tsoro, inda da dama daga cikinsu suka fice daga gidajensu da misalin ƙarfe 12 wato da minti 5 na tsakar daren Alhamis, sakamakon karar fashe-fashe da hasken wuta da wato da lulluɓe sararin samaniya a kusa da barikin. Rahotanni sun nuna cewa wato zafin rana da ke da matuƙar ƙarfi a yankin na iya haifar da gobarar ko kuma ya ƙara tsananta ta. Wannan na zuwa ne ƙasa da wata guda bayan wani fashewar wato bama-bamai akan titin Maiduguri zuwa Dambuwa ya yi sanadin mutuwar fasinjoji guda wato bakwai. Ita kuwa hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya wadda aka fi sani da INEC na neman a sauya kundin tsarin mulki na 1999 da dokar zaɓe ta 2022 domin ba ta damar naɗa daraktocin zaɓe na jihohi da Abuja. A wani taron nazari da hukumar ta gudanar tare da kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Dattijai ta Wakilai kan harkokin zaɓe, mai baiwa shugaban hukumar INEC shawara Muhammad Kuna ya bayyana buƙatar waɗannan sauye-sauye da ake ganin za su taimaka wajen inganta tsarin gudanar da zaɓe a Najeriya. Kuna ya bayyana cewa a halin yanzu shugaban ƙasa ne ke da hurumin naɗa kwamishinonin zaɓe na jihohi, wato wanda aka sani da REC a turance, amma INEC na son ta samu ikon naɗa daraktocin jihohi da za su riƙa gudanar da ayyukan wato makamancin na REC a na jihohi. To jama'a, kar a manta ana tare da sashen Hausa na gidan talabijin na Sardauna. Kar a manta ana iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun cikakkun rahotanninmu cikin bidiyo da rubutu. Dole nake ce muku ma'assalam.
The Sardauna TV.